A zaman Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina na ranar Talata 15 ga watan tara a shekarar 2020, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Musawa, Honorable Lawal H. Yaro Awe, ya gabatar da ƙuduri a gaban zauren majalisar. Lawal Awe ya gabatar da ƙudurin inda yake roƙon majalisar da ta tura ma majalisar zartarwa ta jiha domin gyara tare da faɗaɗa wasu makarantu guda huɗu. Makarantun da suka haɗa da makarantar firamare ta Garu a mazaɓar Garu, sai makarantar firamare ta Sabon Gida a Tabanni da take gundumar Erdau, sai makarantar firamare ta Galadima a mazaɓar Kurkurjan.
To ya zama wajibi a gyara makarantun nan guda huɗu kan nan kuma a ƙara faɗaɗa su, a gina masu wasu sabbin gine-gine domin ɗaukar ɗaliban da ake zaka iske wasu ɗaliban ba sa da wurin zama. Gari ne ya yi wa'annan garuruwa sun girma, makarantun na tsakin makarantu ne, kuma ana ƙara samun population a wa'annan garuruwa. Saboda haka nake roƙon wani majalisa a taimaka mani a yi gwamnati magana da Allah a gyara wa'annan makarantu guda huɗu kan nan a ƙara wasu gine-gine a ciki domin a taimaka ma al'umma.
Ya fi ƙarfin wannan makarantar. So ina goyon baya da a yi musu general renovation, a ƙara musu azuzuwa masu yawa wurin inda za su ɗauki ɗalibai. ‘'Ya'yanmu ne, kuma kowa ya san muhimmancin ilimi a cikin rayuwar ɗan adam.
Mu ba da goyon baya bisa ga wannan ƙuduri mai muhimmanci da ɗan uwana, amini na, kuma abokina, ɗan majalisar Musawa ya gabatar.
Ina goyon baya da a turo da ƙuduri inda ya kamata cikin hanzarin Allah zuwa da ina goyon baya duka 100%.
Honorable Lawal Awe ya ci gaba da cewa wannan makarantun suna fama da cunkoson ɗalibai, sannan kuma gashi duk sun lalace, wanda hakan ne yasa ya kawo wannan batu, duba da yadda gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamna Aminu Bello Masari ke ci gaba da baiwa ilimi fifiko. Bayan tattauna ƙudurin da majalisar ta yi na tsawon lokaci, ƙudurin ya samu karɓuwa. Daga ƙarshe kakakin majalisar ta jihar Katsina, Right Honorable Tasiu Musa Mai Gari Zango, ya umarci akawun majalisar da ya tura ma majalisar zartarwa ta jihar Katsina don tunatarwa. Abdulrahman Kabir Jani, Mobile Media Crew.